Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda "Dan Allah Uncle, ka daina maganar rabuwa, ni kaɗai har abada muna tare. Na ji daɗi sosai Pretty, but ina son ki min ƙoƙarin ɓoye soyayyar mu, don so nake sai kin kafa a zukatan mutanen gidan sai na fito da buƙatar auren ki, na san ba mai musawa." Sosai take jin duk kalamansa na ratsa dukkan gaɓɓanta, ta sani duk abin da zai faɗa da gaske yake, iyakar zuciyarsa yake faɗa mata. Ita kam me zai sa ta gaza aikata duk abin da ya buƙata gare ta? Sosai ya narke mata irin da gaske zai faɗa makarantar wahala idan ta suɓuce masa. "Insha Allahu zaki yi farin ciki da soyayya ta sosai, zaki yi murna da aurena, Pretty, dan na tsara abubuwa da yawa da zan yi don farin cikin ki." Waya ya ɗauko wayar da Daddy ya bata. "Gashi," in ji Daddy. "Na ji daɗi don ina son na ci gaba da chat. Kin san tunda kika fara na fara, kina denawa na daina don ba amfani. Amma yanzu kin yi sabuwa kuma na ga akwai SIM da komi ciki. Na ma buɗe maki WhatsApp ɗin, ba namba ɗin kowa sai tawa da ta sis da su Umma. Yanzu caji kawai zaki saka ta. My pretty, ina matuƙar ƙaunarki. Fata na ki zama uwar yarana." Da ƙyar ta lallaɓa sai ya daina kukan, ta haɗa masa kayan tafiyarsa ta koma ɗakin su. Samarin Zaria. Cikin farin ciki baban su Huwailat ya biya wa Ahmadu sadakin auren Hafsat 40,000. Mutane da dama suka shaida auren Hafsat Bello da angonta Ahmadu Muhammad. Lakadan lakadan ba ajalan ba. Sosai aka sha hidimar biki, bakin aljihun Ahmadu ya koka sosai. A gefe guda kuma Ahmadu Allah Allah yake a gama bikin ya kai Hafsat gun malaminsa, don ba zai bar ta haka nan ba. Dan ba zai bar ta haka nan ba kara zube. Saboda ya imani ba za ta taɓa barin shi ya wataya ba kamar yadda Huwailat ta yi ba. A hankali ya sake maimaita sunan Huwailat. Dam gabansa ya faɗi, ko tana ina yanzu? Ɓangaren amarya ita ma sosai ta ƙagara a gama bikin ta je gun malamin Amadu don ta haɗa kai da shi ta cika burinta. Banda wautar Amadu, kamar ita zai aura, ai ya san ba dai zaman aure za ta yi kamar kowa ba, kawai za ta sakaya ne don ta yi iskancin ta hankali kwance ba tare da an sa mata idanuwa ba. Ita kuma ba za ta fasa fasowa gari don shi ba, sai dai ko da uwarsa yake yawo ɗaure a Zaria bai isa ya saki Sai dai ko da uwarsa yake yawo a Zaria bai isa ya sake kula wata mace ba, ita ce ta ƙarshe a gunsa, sai dai ya hange su daga nesa. Suleiman, ko da rana ban jin zan iya juya baya kanki, dole na zaƙulo ki. Duk inda kike jikina ya fara ban kina kusa da ni. Ya kamata ki fito haka nan dan na azabtu sosai akan ƙaunarki, my Huna. Sa wani soja ya sara masa. Kaftin Ahmad na magana a waya. Cikin dakakkar fuska ya waigo. "Sorry sir," ya miƙa masa wayar. Kamar wata mace ya ɗaga kiran. "Ya ne, Major Suleiman?" Cikin basarwa ya ce, "Nothing. Ya ka ji labarin an tura min special duty Cameroon? Har da name ɗinka a list." Cikin ɗan razana ya ce, "With me?" "Yes, of course with you, my friend. Gaskiya ban ji daɗi ba don hankalina ya koma kan neman my Huna." Cikin dariyar shaƙiyanci ya ce, "Huna or Rubina? You are talking is rubbish." Ya kashe wayar fuskarsa cike da ɓacin rai, abin da ya faru shekarun baya ya dawo masa a ƙwaƙwalwa kamar yanzu suke faruwa. Ran da babansa ya tabbatar masa da ba zai samu aurenta ba, a ranar ya shirya don ya je ya ba su. Duk da wani sashin na zuciyarsa na nuna masa hakan ya da girma ne zai yi. Bai saurari abin da zuciyar ke nuna masa ba, ya tafi gidan. Cikin sa'a ya iske ba su nan ma mutanen gidan, sai ya malam da ke guga. Shi ya nuna masa ɗakin ta, ya iske ta tana ta kuka cikin baƙin yanayi na rashin da ta yi, da ganin ta kasan tana cikin mayunwacin hali. Sosai ya ji wani matsiyacin tausayinta ya mamaye zuciyarsa, har ya fara tunanin wani irin abu ne ya sa ya ci ma Yarinyar nan mutunci. Sosai ya daɗe ba tare da saninta ba. Ta yi zurfi a kukanta da furta kalamai waɗanda ke ƙara zuba ruwan tausayinta a ransa. Ya so ya ba ta haƙuri su daidaita, amma haka nan ya ji bakinsa ya ƙulle gam. Ya kasa furta kalaman da ya tanada na ba ta haƙuri. Har ta bashi letters ɗin da Habib ya yi mata, ta faɗa masa maganganun da suke yawo a kunnuwansa. Ganin ba amfanin zuwansa, ya koma gida da nufin ƙara ba babansa haƙuri a yi da shi. Sai dai me, yana zuwa gida ya ji wani matsiyacin ciwon kai, da ƙyar ya isa ɗakin su ya kwanta. Baccin wahala ya kama sai yana tashi ya ji ya tsani garin sosai, yake jin ya takura. Burinsa ya bar garin ko ta halin ƙaƙa ne ya koma gun aikinsa. Bai tsaya jiran komi ba, ya haɗa kayansa ya fice, bai ma kowa ban kwana ba, ya kama hanyar Mina. Sai da suka bar garin kwata-kwata ya ji natsuwa ta zo masa. Bai isa Mina ba sai cikin dare, kasancewar ya san yanzu Rubina ta jima da bacci ga yaron ciki, sai ya saka key ɗin hannunsa ya buɗe gidan da ta rufe ta ciki. Girgiza kai yayi, bai san yaushe Rubina za ta bar bacci cikin haske ba. Ganin tun daga falo ya ga haske ɗoɗar. Ya yadda jakarsa kan kujera ya nufi ɗakin baccinsu. Sai dai mai ƙaran kallo yake ji da nishi kala-kala na tashi a ɗakin. Zuciyarsa ta tsinke kadde ba ta da lafiya ta zauna ita kaɗai cikin gidan. Cikin kyarma ya buɗe ɗakin, idanunsa fes akan abin da ya gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rubina tare da wani sun dage suna ta iskancin su. Ga TV tana ta aiki, sun kunna BP yana ta aiki. Ashe shi yasa ya ji nishi kala-kala. Rubina da ta dage tana ta zullo kan saurayinta Monday suna ta nishi, hankalinsu ya gushe. Ta ji saukar lafiyayyen tagwayen mari, ta wuntsula ƙasa ta fasa ihu, sannan ta gane waye a gabanta. Major Suleiman Samaru ne. Cikin firgita ta fara ta tashi tana neman yafiya, tana watsa hannuwanta, magana ta gagare ta. Tunda ya fara kallonta yake jin nadamar saninta da yayi a rayuwarsa, har ma ya tafka kuskuren aurenta. Monday da ya samu ya saka rigarsa, wandon ya ƙi sakuwa kasance sai ya riƙe shi a hannunsa. Ya yi maza ya duro zai ruga. Sharaf Suleiman ya cafko sa ya watsa masa marin da ya fi na Rubina kyau da lafiya. "Sorry sir, zan faɗi gaskiya in dai zaka bar ni da raina." An ce shiru ma magana ce, don Mejo kamar bai ji ba ya nuna. Ya sake watsa masa marin da ya sa ya fara bashi labarin gaskiyar lamarinsa da Rubina. "Sunana Monday, ni da Rubina ƙauyenmu ɗaya, daman can mu masoya ne ni da ita. Sai dai matsalar iyayen ba su yarda da aurenmu ba, don ba yarenmu ɗaya ba. Ita yaren Nufe, ni kuma Bakatafe ne. Sun nuna ba za su yarda da aurenmu ba, don haka muka yanke shawarar guduwa mu yi aurenmu can wani gari daban mu rayu. Sai dai sanda muka zo nan garin ba mu da kuɗi, hakan ya sa na ce mu nemi sana'a don mu samu abin zaman lafiya. Sai dai Rubina ba ta yarda da zama ba kuɗi ba, haka ta saba cin mai daɗi, don haka ta nuna min ita fa ba za ta iya aikin wahala ba. Sai dai na sa mata ido na ga me za ta yi, saboda ina son ta yasa na haƙura ta dinga mu'amala da mazaje kala kala daban-daban, tana kawo min kuɗin muna kashewa, muna saka kaya masu kyau. A haka har ta fara mu'amala da sojoji waɗanda na ja mata kunne amma ta ƙiya. Muna cikin haka kuka haɗu da ita ta je gun wani saurayinta, kai kuma ka nuna kana son ta. Hakan ya sa ta a farin ciki don tana son harka da manyan sojoji. Akwai sakin hannu sosai. Sai dai labari ya sha bamban da ka zo da siffar aure kake son ta ba shanawa ba. Muna cikin tunanin yadda za mu yi ka koma ɗan hannu, ciki na ya bayyana a jikinta, wanda ba yanda ba mu yi ba a zubar da shi ba ya ƙi zubuwa. Ba wahalar da bata sha ba, gashi ƙarami amma ya ƙi zubuwa. Hakan ya sa muka yanke shawarar neman ka fito a yi auren, don ba za ka gane ba a tunaninmu, don cikin satinsa 3 kwata-kwata amma ya ƙi fita. Da yake tana da manyan da take harka da su, su ne suka shige mata gaba a matsayin iyayenta. Amma maganar gaskiya duk 'yan hannunta ne. Cikin ƙanƙanin lokaci kuka yi aure da nufin idan kana mata yanda take so Za ta musulunta, sai dai duk sanda ka fita aiki nike taya ta kwana da rana kuma ba wanda bai zuwa gunta cikin manyan ku. Ka ji gaskiyar lamari, kai haƙuri, laifinta ne. Kasancewarsa muskili ya sa ya fito da wayarsa kamar abin bai dame sa ba. "Musa, ina jiran ku gidana." Daga haka ya kashe wayar ya dawo falo ya zauna. Knocking ƙofa ya ji ya ce, "Yes, come in." Sojoji uku ne suka shigo, ya nuna musu ɗakin ya ce, "Ku je da su, ku koya musu hankali sosai." Ya mai da kansa ya kwantar. Sai dai suka ga sojoji kansu ba ko murmushi, tun a nan suka fara dukansu a falo. Rubina ta ruga ta ƙanƙame sa tana ba su haƙuri. Cikin zafin zuciya ya ɗauke su da mari, ji kake tas tas. "You are very stupid. Uban wa ya ce ku fito da su a hayyacinsu?" Da ta samu damar gane ni. "Sorry sir," suka haɗa baki. "Ku fice da su, na sake ki saki uku, nonsense." Ya koma ya lafe kan kujerar. Washe gari ya samu takardar pass out zuwa Sokoto. Tun daga sannan kullum sai ya karanta letters ɗin da Huwailat ta bashi, sosai yake jin son ta a ransa. Sai gashi ya ganta ta nuna bata ma gane sa ba. A nan garin yana neman ta kuma an sake tura sa wata ƙasa, yaya zai yi kenan? Tunda motocin ɗaukan amarya suka zo, Hafsat ta ruga ɗakin mamanta da gudu, ta faɗa toilet ta fiddo wani ɗan ƙaramin magani ta shafa a ƙasanta. Sannan ta fito wani ta murza shi sosai ta shafa ma fuskarta da ƙirjinta. Sosai mamanta ta yi mata faɗa, duk da tana jin zafin yarinya yadda ta ci amanar ƙawarta. Wata kan wata cin amanar. Sosai Inna su Ahmadu ke jin daɗin lamarin. Murna take tana ƙarawa, yau Ahmadu ya auro wayayyar yarinya mai son mutane. Dan haka ta fito da 'yan kuɗaɗenta ita ma ta sha hidimar bikin da ko aurensu na fari da Huwailat bata yi ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.